Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Ministan wasanni na Najeriya a halin yanzu, Mr. Sunday Dare, ya sha alwashin cewa tabbas za a fara sabuwar kakan wasa na gasar ajin lig ta ƙwararru mai daraja ta farko a Najeriya kafin wannan shekara ta karkare, duk da cewa an shiga makon ƙarshe na watan Disamban shekara ta 2020. Mr. Sunday Dare ya bayyana haka da inda ya ce ya riga da ya shawarci manyan mahukunta a wannan ɓangare, musamman shi ministan ko musamman shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato Amaju Melvin Pinnick, da ma sauran mahukunta a wannan gasa, wanda suka tabbatar masa da cewa za a fara fafata a wannan gasa kafin ƙarshen wannan shekara ta 2020 da muke ciki. Har ila yau shi ma a ɓangaren sa Daniel Amokachi shi kuwa ya caccaki hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ne NFF biyo bayan sanya kuɗin diya da ya kai zunzurutun kuɗi wanda ya kai dalar Amurka miliyan 2 domin biyar Gernot Rohr in har aka sallame shi daga aikinsa. Amokachi ya bayyana rashin jin daɗin sa ƙarara a filin da ya ce hakan bai dace ba ko kaɗan da irin aikin da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya take yunƙurin yi domin kawo ci gaba a ɓangaren ƙwallon ƙafa a nan gida Najeriya. Har ila a can nahiyar Turai kuwa an fafata wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda a halin yanzu Manchester United gagarumar nasara da ta yi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United ya tabbatar da cewa ta koma mataki na uku a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda hakan ya tabbatar da cewa Ole Gunnar Solskjaer ya bayyana matuƙar jin daɗin sa 100% ga 'yan wasansa da suka taka rawar gani a wannan wasa, har ƙungiyar ta Manchester United ta samu wannan gagarumar nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United. City ma ta yi nasara a wannan ɓangare, amma sai dai hakan bai bata wani dama ta samu komawa wani mataki mai kauri a gasar ajin Premier ba, inda ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta ƙara baɗa gishiri ne wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a cikin ciwuka da take fama da shi, duba da cewa Arsenal din a halin yanzu ta shafa kusan wasanni 8 ba ta yi nasara ba ko guda ɗaya a wasanni da ta fafata. Har ila a gasan ajin Premier, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuwa barazana take fuskanta, duba da cewa dan wasan ta na baya Reece James yana fuskantar ƙalubale, inda aka bayyana cewa yana fama da raunin gwiwa, wanda ana ganin har wannan dan wasa ya samu wani rauni wanda zai ɗauke shi na dogon lokaci yana jinya, tabbas Chelsea za ta samu babban koma baya a ɓangaren tsaron baya a ƙungiyar tata. Har ila Mikel Arteta shi ma dai a ɓangaren sa, a shirye-shirye da ƙungiyar ta Arsenal take na tunkaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a gasar cin kofin Carabao Cup a ranar Laraba, ya bayyana cewa ko kaɗan ƙungiyar a halin yanzu ba ta fuskantar wani ƙalubale, inda ya bayyana cewa kuma shi ma ba shi da wani shiri da yake da shi a halin yanzu na ajiye aikin da yake hannunsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arteta ya bayyana haka inda ya ce Pierre-Emerick Aubameyang ba zai samu nasarar taka wasa da Chelsea da ƙungiyar ta Arsenal za ta yi tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta City din ba, duba da cewa dan wasan yana ci gaba da fama da rauni, kuma ba manta ba dan wasan bai samu nasarar fafatawa a karawar da Everton ta casa Arsenal din ci 2-1 ba a gasar cin kofin ajin Premier ta ƙasar Ingila. A gasar La Liga ta ƙasar Spaniya kuwa, Zinedine Zidane ne ya ba wa Karim Benzema biyo bayan zira ƙwallo da ya kuma taimaka wa Real Madrid din ta zira kwallaye biyu, wanda hakan ya tabbatar da cewa ta koma mataki na biyu, makin ta ɗaya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid inda suke da maki 29 ga baki ɗayan su, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kuwa dan wasan ta na gaba Leo Messi ne ya kafa tarihi, inda ya kamo kwallaye ko inda ya zo daidai da kwallaye da Pele ya zira a tarihinsa na taka wasa, inda ya zira ƙwallon sa 643 ƙungiyar ta Barcelona a wasanni 748 da ya fafata ƙungiyar. Tabbas Pele ma shi karan kansa ya taya Messi murna da ya iso wannan tarihi, kuma ana sa rai a makonni masu zuwa ko a kwanaki masu zuwa Leo Messi zai sha gaban wannan tarihi domin ya ci gaba da taka rawar gani wa ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Har ilawa ga can gasar Serie A ta ƙasar Italiya ma, Cristiano Ronaldo ya taimaka wa Juventus inda ta koma mataki na uku, kuma suna ci gaba da dakon wasanni da za su taka a tsakiyar wannan mako, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan take ci gaba da makalewa a saman teburi biyo bayan nasara da ta yi a wasa da ta fafata a wannan mako, kuma ita ma tana dakon karawa da za ta yi a ranar Talata mai zuwa. A kasuwar cefanen 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din daidai a ɓangaren ta biyo bayan ƙalubale ta fuskanta na rashin ɗaukan Dominic Szoboszlai, an bayyana cewa har yanzu tana nan a cikin kasuwar cefanen, kuma tana duba yiwuwar yadda za a yi ta sake kawo 'yan wasa wanda za su kawo mata garan bawul wajen ganin ta zura kwallaye a raga. Har ila a ƙarshe kuwa, kafin mu karkare tattaunawa namu, a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool an bayyana cewa Muhammad Salah biyo bayan dukan kawuka da suka yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, dan wasan baya jin daɗin taka wasa a ƙungiyar ta wato Liverpool, biyo bayan fitowa da ya karara a fili ya bayyana aniyarsa na son taka wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ko Barcelona a shekaru masu. Har ila yau tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa na ƙasar Masar wato Abu Tureka ya bayyana cewa a tattaunawa da suka yi da Mo Salah din a ɓangaren sa, dan wasan ya bayyana masa karara a fili cewa baya jin daɗin taka wasa a ƙungiyar ta Liverpool biyo bayan wani hukunci da kocin ƙungiyar ta Liverpool din Jurgen Klopp yanke na ba da wato jagorancin ƙungiyar, wato kaftin kenan, wa dan wasan baya Trent Alexander-Arnold a maimakon shi Muhammad Salah, a tunaninsa ganin cewa shine gogaggen dan wasa a cikin tawagar da Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta kara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Midtjylland a gasar zakarun Turai, wanda hakan yasa ake ganin cewa tabbas akwai yiwuwar nan ba da jimawa ba ƙungiyar ta Liverpool za ta iya sayar da wannan dan wasa wa Real Madrid ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kuma a daidai wannan lokacin muka kawo ƙarshen tattaunawar namu zai sai saduwa ta gaba idan Allah ya kai mu. Ni naku Nazijar Maji nake cewa ku ci gaba da subscribing a wannan channel domin samun sahihan bayanai akan harka ta ƙwallon kafa tare da ni.